Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, ina ma dukan ku fata alkhairi, ina ce muku welcome to Qibla FM. Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya throw wasu shots against Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wato ya yi wani maganganu, wasu accusations, ko mu ce ya ba da wasu response ne, domin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi wani magana game da wani bawan Allah mai suna Anas. Ya ce wai Anas na yana so a kawo wani hujja, wani tarihi da zai fidda shakku cewa an yi wani mutum mai suna Anas. To Sheikh Kabiru Gombe ya strike, ya fafada wasu maganganu. Sannan kuma tare da muku akwai Sheikh Faisal. Sheikh Faisal yana nan daga Kano, Nigeria. Muna ce maka salam, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Sheikh Faisal, ya kake?
Malam Mustapha.
Ya iyali, kowa lafiya?
Wallahi alhamdulillah. Mun gode Allah.
Masha Allah, murna muke da ka kasance tare da mun Qibla FM. Gabani mu sake maka abin magana, kai muna wani guntun magana yanzu kafin mu zo mu cikakken tattaunawa mu gobe. Ina son ka buɗe kunnuwanka da kyau, ka ji wani maganan da bawan Allah mai suna Malam Kabiru Gombe ya fada, ya so ka ba mu wani response. Sa'annan kuma bawan Allah Sheikh Faisal wato almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi yasa ya fahimci wannan subject, ya bada magana yadda kuma ya kamata. A ruwa muna wannan clipin nan.
Kun ji abin da wancan gaba gadi yake faɗa? Shi bai ma yadda akwai wani sahabi mai suna Anas ibn Malik ba, Anas dan Malik. Wai shi bai da ba an taɓa yin wani mutum mai suna Anas dan Malik ba. Kawai shaci faɗi ne na malaman sunna suka kirkiro tarihi, suka ce an taɓa yin wani mutum mai suna. Ba ma taɓa yi ba. Ba mu yi mamaki ba, domin aƙida ce ta me? Aƙida ce ta Shi'a. Malamin su ne ya fara rubutawa kamsu mi'ati sahabi muktalak.
Ina ce Sheikh Faisal, ka ji wannan wato maganan da Sheikh Kabiru Gombe ya fada. Kaga kafin ka yi magana, wasu sun ce bai fada suna ba. A ni kuma wannan tambaya na faɗi da na ji wannan maganan a Sheikh Kabiru Gombe, na ce bai fada suna ba, ma shi aka ce wai batun Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake yi, kuma aka kame wani hujja inda Sheikh Abdul Jabbar ya taba wannan tambayan nan. Shi yasa ni kuma na convince kaman zancen Sheikh Abdul Jabbar yake yi. To maganan da Sheikh Kabiru Gombe ya fadan, ina kuskure cikin maganin shi? Shin an yi wani abu, wani mutum da ake kiran shi Anas, ko ba yi ba? Domin ni na tashi mun ji zancen shi wannan sahabin manzo Allah mai sunan Anas, shi haka zaka ce muna kuma kamar ana shakka ko an taba yi wannan mutum haka na. Muna jin ka, ba mu na wani minti 5, 6 har kafin gobe a on Qibla FM in an buga ƙarfe 5 na yamma mun zo ka yi muna cikakken tattaunawa, ka muna wasu kari kuma na hujjoji da dalilai bisa kan wannan magana. Go ahead.
To masha Allahu, alhamdulillahi wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. To da farko ita wannan magana da shi wannan mutumi yayi wanda ake kira da Kabiru Gombe. To magana ta gaskiya, babu abin da maganganun nasu suka tattare face ƙazafi da kuma sharri da ƙarya ga shi maulanmu Amirul Wa'izina. To shi yasa da farko akwai wasu nukuɗoɗi waɗanda idan Allah ya kai mu gobe za mu tattauna a kansu. Nukuɗar farko da za mu tattauna a kanta shine sunan da ya ambaci Maulana Amirul Wa'izina da shi, cewa gaba gaɗi. To insha Allahu za mu yi bayani akan wannan kalma ta gaba gaɗi, shin yabo ce ko kuma zargi ce? Domin da yawa magauta suna ɗaukar ita wannan kalma ta gaba gaɗi suna izgilanci, suna ɗaukar ta kamar suna aibata shi Maulan Amirul Wa'izina da ita ne. To insha Allahu a zaman mu na gobe za mu yi bayani mu tabbatar da cewa wannan kalma yabo ce a haƙƙin Maulana Amirul Wa'izina ta hanyar yin bayanin kalmar a lugance, asalin kalmar a larabce me take nufi, za mu yi bayanin ta kuma a hausance ma me take nufi insha Allahu. Sannan nukuda ta biyu, za mu tabbatar da ƙarya da ƙage da shi wannan mutumi Kabiru Gombe da ya yi akan maulanmu Amirul Wa'izina, cewa maulanmu Amirul Wa'izina ya ce ba a taɓa yin wani mutum mai suna Anas ɗan Maliku ba. To wannan magana ce ta ƙarya da ƙage da ƙazafi. Maulan Amirul Wa'izina bai taɓa faɗan wannan magana ba.
Sannan nukuda ta uku da za mu tattauna a kanta, maganar da ya yi akan cewa akwai wani littafi da wani ɗan Shi'a ya rubuta mai suna Khamsu Mi'ati Sahabi Mukhtalaq. Tunda ya ce ba su mamaki ba, ai dama aƙidar Shi'a ce, akwai malamin Shi'a da ya rubuta littafi mai suna Khamsu Mi'ati Sahabiyin Mukhtalaq. To wannan littafin za mu ƙalubalance shi in ya isa ya kawo wannan littafin. Kwata-kwata babu wannan littafi, babu wani littafi mai wannan sunan. Hakikanin sunan sai mun zo gobe za mu faɗi ya sunan yake, sunan littafin ma bai faɗe shi daidai ba. To abu na huɗu kuma da za mu yi bayani a kansa shine hakikanin mai Maulan mu Amirul Wa'izina ya kore game da Anas dan Maliku. Shine Maulan mu Amirul Wa'izina ya kore hidima ta Anas dan Maliku, ya kalubalanci duk malamai na sunna gaba ɗaya da waɗanda ma ba Ahlus sunna ba su tabbatar masa da cewa Anas dan Maliku ya taɓa yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ta saƙon ɗaya ce. To wannan shine abin da Maulan Amirul Wa'izina ya kore. Sannan abin da Maulan Amirul Wa'izina ya ƙara korewa har ila yau game da Anas dan Maliku shine a tabbatar masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san Anas dan Maliku. A kawo wata ruwaya da wani daga cikin sahabbai yake cewa ga Anas dan Maliku ga Annabi, ko wani abu ya faru tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ga Anas dan Maliku. Kamar yadda za mu ga hadiman ma'aiki waɗanda suke na gaskiya irin su Sayyidina Bilalu, su an rawaito haka a haƙƙinsu. To wannan shine abubuwan da Maulana Aminu Wa'izina ya kore game da Anas dan Maliku, amma ya juya magana, yayi ƙarya, yayi ƙazafi, yayi sharri wanda dama sun saba yin sa, ba yau suka fara ba a haƙƙin Maulana Aminu Wa'izina. To sannan nukuda ta ƙarshe wadda za mu yi ɗauraya a kanta shine mu yi bayani akan ita kanta hidimar Anas dan Maliku ɗin wadda Maulan mu ya kore. Za mu yi bayanai na gaskiya akan wannan hidima, shin hidiman nan ta tabbata ko kuma bata tabbata ba? Za mu kawo ruwayoyi da suka rawaito ita wannan hidimar, mu har haɗa su mu gani shin za su haɗu ko kuma ba za su haɗu ba. Waɗannan su ne insha Allahu nukuɗoɗin da za mu tattauna game da shi wannan mutumi masharranci, maƙaryaci da baya jin kunyar Allah, ya zo ya ce Maulana Aminu Wa'izina wai ya ce ba a taɓa yin Anas ɗan Maliku ba. Sannan za mu kawo masa wasu daga cikin sahabbai wanda Maulan mu Aminu Wa'izina ya kore su, ya ce ƙirƙirar su aka yi, ba Anas ɗan Maliku ba. In ya isa sai ya fito ya tabbatar mana da su. Eh, za mu kawo masa su insha Allah.
Live on Qibla FM, za mu zo mu yi wannan tattaunawa gobe in Allah ya yarda. Ranar Tuesday kenan zai kama the 12th of April, April 12, 2022, in an buga 5 p.m. agogo na Najeriya kenan, ƙarfe 5 na yamma gobe agogo na Najeriya, live on Qibla FM. Sheikh ya zo mu ci gaba da tattaunawa. Until then, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa aiki da mu. Salam.